Kun ga shugaban ƙasa, ko menene ya kawo ku?
Eh, wal abubuwa daban-daban saboda halin da ƙasa take ciki na matsi da ake ciki. Ya yi bayani mai gamsarwa game da yadda ake ƙoƙarin gyara economy na ƙasan.
Na ga batun wannan zanga-zanga ta matasa, kun tattauna ta?
Eh, batun zanga-zanga duk an yi tufaƙin irin cewan abin da kwanciyar hankali bai kawo ba, tashin hankali ba ya kawo shi. To mun ga an kawo misalai abin da suka faru a wayansu ƙasashe wanda ya rusa gwamnatocin ƙasashen, kuma har yanzu suna cikin fitina. To shine ake kira yadda yake mutane za a samu kwanciyar hankali, kuma a yi haƙuri, a ba da lokaci, kuma a bi ta hanyar dialogue yadda ke za a samu mafita ga cikin wani abin. Kuma ya yi magana da gwamnoni, ya magana da sarakuna da sauran stakeholders wanda suke cikin wannan al'amari.
Ku a masarautunku akwai wacce rawa da za ku taka wajen kwantar da hankalin matasan ko da?
Kullum abin da aikin da muke yi kenan. Don kaje duka masarautun, mun san kullum abin kwantar da hankalin shi muke ciki, yadda ke mutane su yi haƙuri, a dubi kada a ɗauki doka a hannu. Akwai
Wannan korafi na matsi da yunwa, ku ba ku kalle shi ba, da kamar mutane na ganin shine Umar Abbas na ganin?
Fara magana kenan yanzu, irin batun maganan korafi da yunwa wanda ke kowa ya san halin da ake ciki, amma akwai hanyoyi kamar yadda presentation din da shi minista na finance da na economic planning suka yi, sun nuna mana abubuwa daban-daban wanda yake za a samu mafita a ciki, insha Allah.
Ku a ɓangaren ku, wace shawara kuka bashi?
Shawarar da muka bashi shine a samu hanyar da na farko ba mai alfarma sarkin musulmi da shi da wani babban abin da muke so shine batun maganan tsaro. A tabbatar da an samu tsaro, to duk gonaki za a koma gonaki a ci gaba da noma, ba sai an ringa ba da wannan palliative don gudunmuwa ba. In an samu tsaron nan, to za a samu zaman lafiya. To muna fata kuma za a samu, insha Allah.